'Yan Arewa sun yi ma Buhari kowane irin gata tsakani da Allah. Ƙuri'un da muka bashi kaɗai ya rage a ce sun kai 100%. Amma a kudu raba ƙafa aka yi. Kudu babu inda aka bashi ƙuri'a 80%. Akwai wuraren da ko 10% ga hakikani bai samu ba. Amma ƙarshe dai Allah bai bashi ikon yin adalci tsakanin kudu da arewa ba, ko da wajen magana. Misali, duk abin da ya faru a kudu na damuwa, da shugaban ƙasa da mashawartansa nan take za su yi wuf, su yi alhini, su nuna ɓacin rai. Amma idan ya faru a arewa, sai ka ji su shiru, sai an yi ta surutu, sannan daga baya fito a ce wani abu. A nan Sakkwato, 28 ga watan Disamba 2018, Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko, executive president na farko a jamhuriya ta biyu. A wannan ranar, wanda bai sallah, shugaban ƙasa ya aiko ya wakilce shi wurin sallar jana'izar Shehu Shagari a nan Sokoto. Shi kuma ya tahi jana'izar mata Abiola, in ce bukin jana'iza, ba sallar jana'iza ba, bukin jana'izar mata Abiola a Lagos. Wannan shi ne abin da ya sake faruwa a satin nan, lokacin da 'yan ta'adda suka ƙone 'yan uwanmu 42, bisa ga rahoton BBC, suka ƙone su ƙurmus a cikin mota a ƙauyen Gidan Bawa da ke Isa Local Government a wannan jiha ranar Laraba waccan ta sama. Amma Alhamis kashi gari, mai girma shugaban ƙasa ya shilla zuwa Lagos, ya halarci ƙaddamar da littafin Bisi Akande, wani tsohon wani ɗan siyasar APC kuma tsohon gwamnan Ondo, wanda abinda shugaban ƙasa bai sani ba, a cikin littafin ya zage shi, ya zarge shi da saba alkawari da yaudarar Bola Tinubu. Jiya ma na ga Chief Ayo Adebanjo, shi ma ya fito ya yi rejoinder, ya kira taron 'yan jarida, ya yi press release akan cewa shi ma ya yi masa ƙarya a cikin littafin. Bai zo na ya jajanta mana ba, can inda ya je ɗin kuma bai yi daraja ba. A can ɗin sai da ya ta'aziyar wani yaro ɗan sakandare wanda aka kashe, ya ba su tabbacin cewa jininsa ba zai tafi a banza ba. To bayan surutai sun fara yawa a social media, Muryar Talaka, sannan sai ya tada wata tawaga ta shugabannin tsaro su zo mana ta'aziyya. Mu ba mu kai matsayi a zo mana ta'aziyyar ba. Sha'anin tsaro yana ta ƙara lalacewa a ƙasar nan. Sati 3 da suka wuce da kwana 2 aka kashe ɗan takarar gwamnan APC na Zamfara a hanyar Abuja, a daidai inda aka tare sarkin Fulanin Bungudu ba da daɗewa ba, aka yi garkuwa da shi kwana 33. Bayan kashe wannan ɗan takara, an jera kwanaki 4 ko 3 ana tare mutane a daidai wannan wurin, kamar yadda kafafen watsa labarai suka ruwaito. An kama mutane da yawa wannan ranar.